Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraron wannan tashar tamu, yau ma ga madauki da ci gaban labarin ku na Sabon Salo kashi na 9. Idan kai kuke baƙuwa ce a tashar muku, daure ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Kama hannunta suka yi, bata yi musu musu ba, suka shiga da ita ciki, suka wuce wani hamshakin falo. Duk da bai fi na gidanta komai ba, da a yayin natsuwa take zai burge ta sosai, domin komai abin da ta fi so ne. Wani ɗaki suka buɗe mata ta shiga, katafare ne kuma shiryayye, har da gadon bebi a gefen gadon da take ɗakin. Hakan ya alamta mata shi aka tanada domin ta. Wata ta yi nufin karɓar bebin ita ce still ta kuma cewa, "Yallaɓai ya ce idan kun iso ki yi wanka, shi ma bebin a yi masa wanka, sai ki ci abinci ki kwanta ki huta." Zuciyarta ce ta yi sanyi jin an ambaci yallaɓai, ta kuwa kwantar da bebin, ta shiga bathroom ta gaggasa jikinta. Ta fito. Lokacin da ta fito ta tara an yi wa bebin wanka, shi ma an sanya masa famfas. Ɗaya matar da ta taimaka mata wajen wankan ita ce ta taya ta ta sanya kayan da suka bata. Sai yanzu take jin wani ciwon jiki yana nukurkusarta. Ta kwanta tana dafa cikinta. Tea aka haɗa mata mai kaurin gaske ta sha kamar magani, ta samu nono ya zo, da ke dama tun cikin na da watanni 7 nonon ya kawo ruwa. Ɗaya daga cikin dattijan ta saita mata kan nonon ta bashi nonon. Yana sha yana kallonta, ita ma shi take kallo, hatta yanayin yankan idanun yaron na Hisham ne. Haka ta yi na a zaune, babu wani abinci mai nauyi don tattalin lafiyarta. Amma duk wani abu na ƙara kuzari wanda mai jegon da aka yi wa aiki za ta ci shi ne yake ta shigowa gidan babu ƙaƙƙautawa. Ita kuma koyaushe idanunta a kan hanyar inda za ta ga Hisham ya ɓullo yake, amma shiru, babu shi, babu alamarsa. Har ta kuma kwana gari ya waye, gashi tunda ta shigo gidan kamar an ɗaure mata baki, ta kasa sake furta ko da kalma ɗaya ta tuhuma. Haka ta wanzu a wannan gida tsayin watanni kusan 2. Sai dai ta ci ta kwanta, likita ya zo ya duba ta ya tafi. Duk wani abu na buƙatar rayuwarta da ta Nu'ayyam an tanade shi a wannan gida. Nu'aim, wanda ɗaya daga cikin dattijan ta ce mata yallaɓai ya ce sunan yaron Aliyu, ba ta yi jayayya ba domin ta san sunan mahaifin Hisham ɗin kenan. Sai dai ta zarge shi da rashin cika mata alƙawari, duk da cewa ba sa ga maciji da mahaifinta. Ta so a yi masa takwara kamar yadda Hisham ya yi mata alƙawari. Ta ɗauka da gaske yake, ashe tsabar zaƙin ne ya sanya shi yi mata alƙawarin da ba zai cika ba. Cikin watanta na 5 ne zuwa lokacin damuwarta da take ciki ta sa duk ta rame, ko abincin kirki ba ta iya ci. Wata ranar Juma'a ta ga ma'aikatan gidan sun duƙufa gyaran gida da girke-girke. Ita dai da ke ba wata doguwar magana suke yi da su ba. Duba da dukkansu umarnin Ubangidansu suke bi kamar umarnin Ubangiji, babu wanda yake zama su yi wata hira da shi. Gara ma babu Marka takan bata baki idan ta ganta cikin damuwa tare da sanar da ita yallaɓai wani aikin gaggawa ne ya bar da shi ƙasar tsayin wannan watannin, amma shi ma kullum yana faɗa mata hankalinsa yana gurin matarsa da ɗansa. Bai samun nutsuwa saboda ya san zuwa yanzu cikinta fal yake da tambayoyin da ya hana kowa a gidan amsa miki. A duk lokacin da ba Marka ta faɗa mata haka, takan ɗan samu nutsuwa. Idan kuma ta tuna cewa Hisham ne zai sa a yi kamfin nata haka, to ina Mamma da ba zai bar ta da ita ba kamar yadda ya yi mata a baya da zai yi tafiya. Sai ta ji gwiwarta ta saki, hankalinta ya ƙara tashi. Idan ta hanga ta windo ta ganta a wannan unguwa da har zuwa wannan lokacin bata taɓa ganin wata halitta ta fito ba. Kowane gida a kulle yake, babu wata alamar da ke nuna ana shigar shi. Gashi abin da yake ƙara tada mata hankali, ko waya babu mai ita a gidan, gaba ɗaya gidan ma waya ɗaya ce kuma babu sabis ko ɗaya. Sosai ta shiga damuwa da wannan yanayin rayuwa da take gani, wadda ta kasa gane inda ta dosa. Haka ma'aikatan gidan suka yi ni tsaftace gidan domin dawowar yallaɓai a cewarsu. Ita dai bin su kawai take yi da kallo tana mamakin wannan zumuɗi nasu. Da yamma liƙis kuwa tana zaune a ɗakinta, ta yi wanka, ta yi wa Nu'ayyam. Yana zaune bisa motarsa yana wasanninsa, ta zuba masa idanu, hatta sumarsa irin ta ubansa ce, kai har farcensa na gyatuminsa ne. Ta sauke ajiyar zuciya jin an buɗe ƙofar, ta ɗago idanunta ta sauke su kan Bahari, ta rusuna ta ɗauki Nu'ayyam ta ce, "Angona, yau Daddy ya dawo ko? Ina taya ka murna, ka fi kowa shan tsaraba." Sai da ta gama wa yaron wasa sannan ta ce, "Ranki ya daɗe, yallaɓai ya ce ki same su a sama." Kallonta ta yi ta ce, "Ba Hari, Tun jiya gabana yake faɗuwa, anya ba wani mummunan abu ke shirin faruwa da ni ba? Sunkuyar da kai ta ce, "Addu'a tana maganin masifa, ranki ya daɗe, kuma insha Allahu alkhairi ne zai faru, ki je, yallaɓai bai son jira." Tashi ta ba don ɗaukin zuwa ba, sai don son cirewa kanta zargi akan lamarin Hisham. Ya wahalar da zuciyarta, ya sanya ta a wani hali, tana son ya amsa mata ƙunshi ƙunshin tambayoyin da ya hana kowa amsa mata. Ba hari ta riga ta fita. Sai da ta ɗauki hijab ɗinta har ƙasa ta sanya, sannan ta fito ta nufi sama. Zuciyarta na tsananta bugawa, ta kama handle ɗin ta murɗa daidai lokacin da Bahari ta fito. Ita kaɗai babu Nu'ayyam, ta raɓe mata ta wuce ciki, sannan ita ma ta fita ta ja ƙofar ta kulle. Tsayawa Mina ta tana zubewa jikin ƙofar, ta jingina da ita cikin tsoro da furta "La haula wala quwwata illa billahi al azim." Juyawa gaba ɗaya yana sauke bakinsa saman na Nu'ayyam. Ya zuba idanunsa a kanta yana mata wani irin kallo da ƙananan idanunsa. Cikin ƙasa da ƙiftawar ido ta tafi hutun ƙwaƙwalwa. Da faɗa ya tako gabanta, ya sanya hannunsa ya juyo da fuskarsa ya zuba mata idanu. Ta rame sosai. Ya sauke ajiyar zuciya, ya tashi ya fice daga ɗakin. Wani ɗakin ya shiga da duk gidan shi kaɗai ne mai network. Ya kira layin likitansa ya sanar da shi firgici ya sa matarsa suma. Ya shafa mata ruwa, bata farfaɗo ba. Cikin 'yan mintuna sai ga dakta nan ya zo, tana kwance a inda take. Duk da kasancewarta halalinsa, a daidai wannan lokacin ya kasa kai hannu jikinta, yana matuƙar shayin kai hannunsa gare ta. Har yanzu yana kallon hoton lokacin da ex-husband ɗinta ya sa ta ɗaga hannu ta mare shi. Dafa kuncin ya sosai yake jin zukin marin a cikin fatar fuskarsa. Har yanzu bai daina zubar da hawaye akan wannan marin ba. Mina, yarinyar da ya raina a hannunsa, ya goya a bayansa idan tana kuka, yarinyar da yake ƙin kashe kuɗin break ɗinsa, ya yi ni da yunwa a school don kawai ya siya mata abin da ya san tafi ƙauna fiye da komai a rayuwarta, wato ice cream. Yarinyar da yake yin komai don ita kuma yake barin komai domin ta. Yarinyar da idan ta yi kukan fili yake na zuci. Ko da shi tun asalinsa ba mutum ne da hawayensa suke fita ta daɗi ba. Ya sha taya Mina kuka, ya koya wa Mina sansa, ya kuma taya ta kare mutuncinta. Duk wani abu da ɗiya mace za ta buƙata tun kafin ta neme shi yake samar mata shi. Yarinyar da ya sadaukarwa da komai nasa, hatta aikin da yake kai yanzu zaɓinta ne. Burinta ne auren soja, da wannan ya ci alwashin ko zai mutu sai ya zama soja. Kawai don Mina. Kwatsam daidai gaɓar da suka fuskanci girmansu ya kai suna buƙatar kasancewa cikin duniyar da kowane masoya suke burin rayuwa a cikinta. A daidai lokacin ne aka sa takobin datse masa rayuwa. Bai damu da girman zunubi ba in dai akan farin cikin Mina ne. Bai taɓa aikata duk wani abin da aka kasa yafe masa ba sai a kanta. Ita kaɗai ce zai iya yin komai a kanta. Ya amince ko wuta ne zai tafi a dalilin Mina, ya aikata zunubi don sanya rayuwarta farin ciki lokacin da mijinta ya gaza bata farin ciki. Amma yanzu shine abin ƙyama, shine abin tsangwama, shine ake kora daga gidan iyayensa. Numfasawa ya tare da ɗauke ƙwallar idonsa, ya taka zuwa ga ƙofar da ake knocking, ya buɗe. Dr. Razak ya shigo tare da sara masa, ya nuna masa Mina da ke kwance. Ya yi mata ‘yan dube-dube, ya sanya wani abu ya hura mata iska a kunnenta tare da shafa mata ruwa a fuskarta. Ta kuwa zabura ta miƙe tana neman hanyar ficewa daga ɗakin. Ya sanya ƙarfi ya janyo ta, ta faɗa jikinsa, ya sa hannunsa biyu ya zagaye ta, ya matse ta by force, ya tura kansa cikin gashinta. Da wani irin ƙarfin da bata san tana da shi ba ta ture shi gefe, ya jingina da bangon ƙofar. Ya yi maza ya danna mata key, ya juya ya nufi bathroom ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Ganin hakan ya sa ta nufar ƙofar ta fara jijjiga ta tana kuka tana kiran "Help, help me, help me." Yana jiyo ta bai tanka ta ba, ya yi wankansa, zuciyarsa cunkushe take da tarin damuwoyi. Amma iya kallonta kawai matsayin halalinsa ya wanke masa zuciya, sai dai a ƙwayar idanunta ya hangi tsantsan tsana da tuhuma. Shafa shafaffen cikinsa ya yi, rabonsa da cin abinci tun kwana 4 da suka wuce. Kofi kawai yake sha, yunwar ma sai yau ne ya ji yana jinta. Tawul ya ɗaura ya fito yana tsane jikinsa da ƙarami. Ya hange ta a zaune jikin ƙofa ta ɗora kanta a jikinta tana ta jan zuciya. Takawa ya a hankali ya isa bayanta, ya tsuguna ya kamo ta. Ta zabura za ta miƙe, ya yi maza ya shammace ta, ya tura ta jikin bangon, ya sa hannunsa biyu cikin tafukan hannunta.
Ya ɗago kanta, ya ɗora bakinsa saman kuncinta yana lashe hawayenta. Ƙamshin turaren da ya zame wa jikinta permanent yana saukar masa da wata muguwar kasala, haɗi da faɗuwar gaba da kuma bugawar zuciya a tare. Cikin tsananin tsoro muryarta ta masu neman ceto ta ce, "Don Allah, leave me, ya Jamal, please leave me alone, I'm married." Manna bakinsa ya cikin nata, ya fara sauke mata wani wahalallen kiss da ya sanya lakar jikinta daina motsawa. Da ƙyar cikin wani irin yanayi ta ture shi, ya zauna da bas yana sauke numfashi, ya tallafa kuncinsa da hannunsa biyu, ya zuba mata idanu yana ganin yadda take ja da baya tana girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe yana sanya hannunsa yana ƙoƙarin kwantar da antenna ɗinsa da ta miƙe saboda a mugun buƙace yake. Rabansa da mace tun lokacin da ya Mina na ƙarshe an tafi shekara 1.5, bai ma sha'awar kowace mace a duniya in ba ita ba. Ita kaɗai yake so kuma ita kaɗai yake burin ya dawwama yana ma ban ruwa. Wardrobe ya buɗe, ya ɗauko wasu kaya baƙaƙe masu ratsin army colour ya sanya, ya taje gashinsa da yi wa askin punk, ya ɗauki wayoyinsa ya sa bisa aljihunsa, ya juyo idanunsa da suka kaɗa suka yi ja, ya lashi lip ɗinsa jajaye. Karon farko da tun dawowar tasa zai yi furici gare ta. Ya taka ya tsugunna daidai ita, ya sanya hannunsa ya ɗago fuskar ta ya ce, "Ki kwanta and ki kula min da my baby. Ba zan wuce 2 days ba zan dawo. Duk wani abu da kike son sani ki rubuta min a nan, idan na dawo zan sanar da ke step by step." Ture shi tai ta ce, "Ba zan rubuta ba Jamal, wai kai wani irin jahilin ɗan ƙauye ne da baka iya bambance halak da haram? Anya Jamal, kai musulmi ne kuwa?" Miƙewa yana takawa zuwa bakin ƙofa, ya kama handle ya murɗa ya buɗe, sai da ya kuma tsayawa kamar zai yi magana, sai kuma ya fice daga ɗakin da sauri. Ita ma miƙewa ta ta ɗauki Nu'ayyam ta nufi asalin ɗakin da aka sauke su, ta zaro zanin goyonsa, ta sanya shi a baya ta goye, ta sake zura hijabin nata, ta ɗauki sarƙar da take wuyanta ranar da ta fito daga gidan mijinta. Ta fito daga falon, bata kula kowa ba, kowa bai kula ta ba, har ta fito harabar gidan. Daidai lokacin da motar Jamal ke ɗagawa, yana kallonta domin har gilas ya sauke. Suka yi ido biyu, ya yi mata murmushi kawai, direba ya ja motar suka fice daga gidan. Ana buɗe masa gate kafin a rufe, ita ma ta sanya kai ta fice daga gidan tana sauke ajiyar zuciya tare da godewa Allah da ya bata ikon fitowa. Ta yi tafiya mai tsayi sannan ta fara hango gate ɗin farko na unguwar. Tana mamakin wannan wace irin unguwa ce kamar ta mafiya, babu kowa a cikinta sai haushin karnuka da kukan tsuntsaye. Tana tsaka da tafiyarta ta fara jiyo wani irin gurnani, ta kuwa tsaya cak tana rarraba ido tare da ɗaukar idanunta ta kai shi ga inda gurnanin yake tasowa. Baya ta yi da mugun sauri, jikinta yana ɗaukar ɓari, bata san sanda fitsari ya ƙwace mata ba. Wasu narka-narkan zakuna ne guda biyu kwance sun cinye girman gate ɗin. Tunda Mina take bata taɓa ganin halitta mai girman wannan zakunan ba. Ai bata san sanda ta juya ba ganin yadda zakunan ke zuba hamma, tana ganin ta yi musu nisa kuma ba su tashi daga kwanciyar da suke ba. Ta kuwa sauke Nu'ayyam ta runtuma da gudu tana zuwa saitin gidajen, sai kanta ya juye ta kasa gane ina ne ta fito. Ta jima a tsaye ga tsoro, sannan ta ji an motsa ƙofar da ke dama da ita. Ta ɗago idanunta sai ta ga Obi, ta kuwa ja ajiyar zuciya. Shi ma ganin ta tsi ya sa shi isowa gare ta cikin ladabi ya ce, "Madam, babu hanyar barin wannan estate ɗin. Kowa da zai samu hanya da ya je ya yi uzurinsa ya dawo. Guri ne da aka tanade shi kawai don manyan sojojin ƙasar nan. Duk wanda suka kawo nan suka ajiye, to matuƙar ƙarshen killacewa kenan. Su gidajen nan da kike ganin su, babu wanda ya san da zaman su sai gwamnati. Ita ma ba za ta iya fito da su kai tsaye ba domin ba mallakar ta ba ne, mallakar su ne. Su suka tsara suka zartar. Kuma in kin fita a nan ma, to ki sani masifar da ke cikin wannan dajin kaɗai ta isa hallakar da ke, kwanakin ki bai ƙare ba." Hawayenta bai daina zuba ba, haka ta koma cikin gidan, ta shiga ɗaki ta kwance Nu'ayyam ta kwantar da shi, ta shiga bathroom ta wanko fuskarta tare da alwala, ta tayar da sallah. Tana yi tana kuka, tabbas Jamal ya zame wa rayuwarta masifa. Ya za ta yi da shi ne? Me yake nufi da raba ta da mijinta? Dama a ce duk zargin da take wa Hisham, to shi ina yake? Me yake yi da ya bar su cikin wannan halin na rashin ‘yanci da ƙasƙanci tsayin watanni kusan 7? Ina ƙarfinsa, ina ikonsa, me suke nufi ne? Kuka ta kuma rushewa da shi, ta ƙanƙame Nu'ayyam ta sake rushewa da kuka. Wannan rayuwar ita kam tana ganin masifa. Hisham uban ɗanta, mijin da ya so ta ya yarda zai rayu da ita a kowane irin yanayi.
Shi ne burinta, shi ne take son rayuwa da shi. Ko za ta mutu a gidan nan, ba za ta taɓa amincewa Jamal ba, ba zai taɓa samun kanta ba, duk wani abu da yake kwaɗayi ba zai samu a gare ta ba. A ranar ko ruwa kasa sha ta yi, duk kuwa da tana jin masifaffiyar yunwa. Addu'a take Allah ya sa ta farka ta ga ba ita ba ce mafarkin wannan mummunar rayuwar take. Rashin cin abincin nata ya haifar mata da wani irin zazzaɓi ya lulluɓe ta, babu wanda ya san halin da take ciki. Sai da ta kwana ta yini sannan ba Marka ta shigo ta ganta a wannan yanayin, ta fita da sauri ta kira Dr. Razak, ya zo ya duba ta. Ya shiga tashin hankali da ya gano damuwar yarinyar asali jininta ne ya hau har yake neman kai ta lahira. Ko da ya sa ta a gaba da tambayar dalilin damuwarta, bata ce masa komai ba sai hawaye da take sharewa. Zuwa yanzu ta fuskanci babu mai yi mata maganin matsalar ta sai Allah. A hankali ta ɗago ta kalli Dr. Razak ta ce, "Na ga kuna waya, don Allah ka bani aron wayarka, zan kira mahaifina." Bai yi tunanin komai ba ya miƙa mata wayar. Ta tashi ta nufi ɗakin da ta ga suna shiga in za su yi waya. Ta latsa lambar Abba, bugu ɗaya biyu a na uku ya ɗauka, yana ɗagawa ta rushe masa da kuka ta ce, "Abba." Cikin tashin hankali ya miƙe daga zaman da yake ya ce, "Me, Amina, kina raye, kina ina?" Cikin wani irin kuka ta ce, "Abba, Jamal." Ji ta yi an warce wayar, ta juyo da sauri, ganin satse ya sa ta miƙewa da sauri ta fara ja da baya. Ya cije lip ɗinsa, ya hurar da wata irin iska, ya kara wayar a kunnensa ya ce, "Abba, cikin satin nan nake son kawo ta gida. Tana cikin aminci, kawai ta ƙi da zuciyarta ne, har yanzu a tsorace take." Bata san me Abba ya ce ba, ya kuwa fusgo ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Ga ta, Abba." Cikin kuka ta kuma cewa, "Abba, don Allah ka ce kar ya mun komai, ni na tsane shi, ba na ƙaunarsa, wallahi zan iya mutuwa idan ya ci gaba da shiga rayuwata." Ajiyar zuciya Abba ya ce, "Kalau za ki rayu, ki yi haƙuri, an auna arziki tunda ba su yi miki komai ba." Janye wayar ya daga kunnenta ya kashe, ya yi mata murmushi, ya ɗora bakinsa saman gashinta, ya yi kissing nata, ya sauke ajiyar zuciya, ya buɗe bakinsa cikin husky voice nasa ya ce, "Duk daɗi duk wuya ki sani ni ban barinki. Duk daɗi duk wuya ki sani ni ban barinki. Na san su yana da al'ajabi da yawa na ki. Bai ji mun tun da zuciyata ta ɗauke da binki. Zo zauna za na baki bayanin su da baki. Yadda na so ki ban jin wani ɗa zai zo kusanki." Ture shi ta fice daga ɗakin, ya shafa sumarsa ya yi murmushi ya bi bayanta. Ɗakin ta ya shiga. Tana shirin kullewa ya tura, bai kula ta ba ya isa ga Nu'ayyam. Ya ɗauke shi ya cilla shi sama yana dariya. Yaron shi ma yana ɓaɓɓaka dariya ya ce, "Eh yaro na, my B, ka san me?" Kallonsa yaron ya kamar ya san me yake cewa. Ya yi kissing nasa ya ce, "Ina son ka da yawa, wallahi ban so yayanka Haidar kamar yadda nake son ka ba, amma kana tare da ni forever ko?" Kwantawa yaron ya yi a jikinsa yana wasa da ƙasumbarsa, ya yi masa murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri, ba don kamanni ba, ba zan taɓa yarda wancan ragon ne ya saka min ƙwanka ba. Amma ya zan yi, DNA test ya bayyana wai ba ni ne daddynka ba. Ko ma ba ni ba ne, ni ne ko?" Dariya yaron ya fara, ya kwantar da shi a gadon, ya bisa ya kwanta a gefe. Ƙafafunsa sama, ya kama lips ɗin yaron yana tsotsa, shi kuma yana ciccilla ƙafafu yana jan hancinsa. Da haka bacci ya ɗauke su daga shi har Nu'ayyam ɗin. Tana ƙasan gadon tana aikin kukanta, bacci ta ji ya fara ɗaukar ta. Tashi ta ta fice daga ɗakin, ta shiga na kusa da shi ta kwanta. Baccin da ta kwana biyu ba ta yi ba shi ne ya ɗauke ta, ko kayan jikinta ba ta canza ba. Yana jin ta bai ce mata ƙala ba, bai yi alkawari akan kuma zai takura mata ba. Zai ƙyale ta har sai ta gaji don kanta ta sauko ta ba shi dama. Kwanciyarsa ya gyara, ya rungume Nu'ayyam da yake kwance lub a jikinsa yana shafa bayansa. Da haka bacci ya ɗauke shi a wahale, duk inda ya juya kansa ƙamshin jikinta yake ji. Yana sauke masa wata mayyar kasala. Ya janye a hankali, bai so yaron ya tashi, har ya kai bakin ƙofa. Me ya tuna kuma sai ya dawo ya ɗauki yaron ya fita da shi, ya haura sama ya buɗe asalin ɗakinsa, ya kwantar da Haidar ƙarami, ya buɗe wata jaka ya ɗauko wasu kwalayen magunguna. Ya ɓalla ya buɗe firij ya ɗauki ruwa ya ɓalla murfin bottle ɗin, ya watsa magungunan a bakinsa ya sha, ya kuma ɗauko wata ƙaramar allura. Ya ɓalle samanta ya zuƙi ruwan ya saita shi a sirinjin, ya zara wandonsa ya buɗe cinyarsa ya tsira wa kansa allurar.
Ya juya ruwan a jikinsa, ya zara sirinjin ya jefa a dustbin tare da yagar tissue, ya goge jinin, ya koma ya kwanta yana jin yadda jikinsa yake rawa, tamfarsa na sauka a hankali. Bai samu bacci ba sai da ya ji ya nemi feeling ɗin da ke bijiro masa ya rasa. Sannan ya tashi ya ɗauro alwala ya tayar da sallah. Ya jima saman sallaya sannan ya ɗauki Ƙur'ani yana karatu lokaci zuwa lokaci yana ɗauke hawaye a idanunsa. Wannan jarabar ta yi masa yawa, a kan Mina yake aikata komai kuma yake rasa komai. Aje Ƙur'anin ya yi sujjada cikin raunin murya ya ce, "Allah, na kasa aikata daidai a kanta. Na so ta tun tana cikin jinin haihuwa, na rasa ta a lokacin da nake tsananin buƙatar ta. Na kasa samun madadinta. Allah, na rasa soyayyarta a daidai lokacin da nake ganin ta zama mallaki na. Tana min kallon azzalumi a duniyarta. Idan na kasance hakan, Allah ka ɗauki rayuwata, baiwarka Amina ta huta, ni ma na huta, kowa ma ya huta." Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro. Kar ku manta a ci gaba da yi mana subscribe, liking da comment domin ƙara samun ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan littattafan namu a kan lokaci. Ina godiya masu sauraro.